بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya, safiyar Lahadi 24 ga watan Sha'aban a shekara ta 1435 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ita ce 22 ga watan 6 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kamar yadda muka saba kuma a kowanne ko kowace rana irin wannan muke karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Malam Safiyur Rahman al-Mubarakfuri. Idan ba ku manta ba, duk da dai mun samu ɗan tsaiko na karatun sati ɗaya ko biyu, darasinmu na ƙarshe mun fara karatun ko da karatun ya biyo mu kan abin da ya shafi a yaƙin Khaibar da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar a wannan yaƙi. Mun yi magana akan wato Fadak, wanda wani wuri ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu daga dukiyar Yahudawa, kuma aka yarjejeniya kamar da aka a Khaibar, su Yahudawan da ke wurin za su riƙa noma shi, amfaninsa na zuwa wurin a musulmi. Kuma musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan wuri na Fadak domin tun da fai'i ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masa na dukiyar kafirai ba tare da yaƙi ba, ya zama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓanci kansa da shi wajen gudanar da rayuwar gidansa da kuma irin abin da shi ɗin ya soyi na sadakokin kansa. To kasancewar wannan wuri na Fadak yana cikin abubuwan da mutane suka jahilci haƙiƙanin yadda asalin tarihinsa yake, da kuma irin yadda wasu suka liƙa ala aƙidu dangane da shi, musamman masu bin ra'ayi da addini na Shi'a wanda suke da'awar bin Ahlul Baiti da san Ahlul Baiti, alhali kuwa ba su da alaƙa da Ahlul Baiti. Ahlul Baiti Nabi sallallahu alaihi wasallama darajar su da falalarsu ta fi ƙarfin a faɗa da rikici akan wasu al'amura na duniya. To amma an rige an ɗan ɗauki wasu aƙidu akan wannan lamari, shi yasa mun ga buƙatar ilmantar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan haƙiƙanin abin da ya auku a wannan wuri da kuma me haƙiƙanin tarihin Fadak da kuma abin da ya gudana tsakanin Sayyidatina Fatima radiyallahu ta'ala anha bintin Nabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan wuri. To mun fara karanta wani bincike dangane da wannan lamari har mun zo inda su waɗannan mutane suke kafa hujja da wasu ayoyi na Alƙur'ani dangane da abin da ya shafi wannan lamari. Suna ganin cewa dan me za a ce annabawa gashi a Ƙur'ani Allah ya ba mu labari sun gaji iyayensu. Allah ba mu labari dangane da Annabi Zakariya yana roƙon Allah maɗauki ya bashi ɗa da zai gaje shi. Haka nan kuma Allah ya ba mu labari cewa Annabi Sulaimanu ya gaji Annabi Dawud. Wannan zancen ne muke kan magana a kansa ko? To inda za mu tashi shine inda yake cewa summa inna Zakariya lam yakun ghaniyan Ƙari ko bugu da ƙari akan waɗannan hujjoji ma, asali ya ce shi Annabi Zakariya asali ma ba shi da dukiya, baya cikin masu dukiya. Ko kuma wannan dama shine galibin annabawa, banda irin Annabi Dawud da Suleiman, kasancewa Allah maɗauki ya haɗa musu da mulki. Amma galibin annabawa dama ba masu dukiya ba ne, ballantana a ce suna roƙon Allah ya ba su ‘ya'yan da za su gaji dukiyarsu. Abin da makaranta na ƙarshe shine maganar cewa annabawa abin da aka sani ma sun saba yi shine abin da yake hannunsu su ba da shi sadaka, su ba da shi kyauta, ya zama ma ba su mutu da wani abu na dukiya ba ta duniya, ballantana har a ce suna hankoran su samu ƴaƴan da za su gaji wannan dukiya ɗin. Sun kwaɗaitar da mutane akan yin wasiya kafin mutum ya rasu, ya rubuta wasiyarsa, abin da ya bari na dukiya a taimakawa mutane a baya, domin wannan shine abin da zai zo musu haƙiƙanin sakamakon sa ranar lahira. Ba wai su tara dukiya har suna fatan su samu ƴaƴan da za su gaje su ba. Mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har rasuwarsa silkensa yana wurin wani bai hude bashi ko jingina, lokacin da ya karɓi kwano 20 na alkamar sha'ir dan a ce a gidansa. Kaga wanda yake da wuri irin Fadak, idan da na irin wannan lamarin ne da a ce akwai, da ba zai karɓi wannan abun ba. Don haka ashe abin da ya kamata mutum ya lura da shi shine annabawa ba masu kwaɗayin wannan duniyar ba ne, ballantana a ce har sun bar dukiya da suke bari a gaje ta. Shi yasa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an ya gaya ma Fatima radiyallahu ta'ala anha, ba dan gaba ba, ba dan zalunci ba, cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, kuma ba shi kadai ya gaya wa ba, ya gaya wasu daga cikin sahabbai, daga cikin su hadda Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, cewa su annabawa ba a gadan su, ba ta gadar da dukiya. Mun kuma karanta waɗannan nasoshi hatta daga cikin maganganun da malamai suka ciro daga littafan su Shi'a, cewa annabawa ba sa barin gadon dukiya, abin da suke barin gadonsa shine ilimi da annabci. Haka in an samu lafazin gado dangane da annabawa a cikin Alkur'ani, to ana zancen gadon ilimi ne da gadon annabci, ba gadon dukiya ba. Su dangane da su an samu gadon hatta annabci ɗin. To za mu ci gaba dai. Annabi Zakariya alaihi salam ba ma mai dukiya ba ne kwata-kwata, domin kuma mun sani kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, kana najjaran ya'kulu min amali yadihi. Annabi Zakariya kafinta ne shi, yana cin gumin hannunsa. Kaku don haka baya cikin waɗanda har suke da dukiyar da za su yi ma addu'a cewa Allah ya ba su ɗan da zai gaje ta saboda yawanta. Kuma sannan a wa Zakariya kazalika wa huwa min al-anbiya lazima bi muqtada al-fahm as-salim an na'lama annahu innama arada an yaritha an-nubuwa wal ilma wal hikma. Da haka ashe abin da za mu sani na halin annabawa shine abin da Annabi Zakariya yake nufi, shine Allah ya bashi ɗan da zai gaje shi, ya samu irin wannan baiwar da aka yi masa, ya samu annabci, ya samu ilimi, ya bashi kuma hikima irin yadda shi ma ya bashi, baya nufin dukiya. Don haka idan aka ce shi kafinta ne ma, ina dukiyar da za a ce har a gaje ta? Wannan kenan iya abin da ya shafi kafa hujja da suke dangane da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala dangane da Annabi Zakariya da yake cewa yarithu ni wa yarithu min ali Yaqub. Mun kuma yi magana akan ya za a yi Annabi Zakariya shi kansa yayi gado daga ali Yaqub, yana cikin ƙarshen ƙarshen bayan annabawa ma na Banu Isra'ila. Ali Yaqub kuma ana nufin domin Yaqubu shine Isra'il, duka annabawan Banu Isra'il daga Yaqubu suke. In ku haka ne, wanne gado kowanne ɗaya daga cikin su yayi na dukiyar Annabi Yaqubu? Shi ina nasa ƴaƴa? Zakariya baya cikin waɗanda za su gada, domin ƴaƴan Annabi Yaqubu da suka gabace shi duk sun riga sun kwashe dukiyar Annabi Yaqubu. In zancen dukiya ce, yaushe zai ce yarithu ni wa yarithu min ali Yaqub?
Wanda inda Yahaya din yana da rai alaihi salam, to ba zai gado ba, tunda wasu daga cikin annabawan sun riga sun gaji dukiya. Mun fahimci wannan ne. To yanzu sai aya ta gaba da suka kafa hujja da ita, istidlalin da suka yi da faɗin Allah maɗauki da ke cewa wa warisa Sulaimanu Dawuda, annabi Sulaimanu dan annabi Dawud, to ya gaji annabi Dawuda in ji Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Naml aya ta 16. Wannan haka yake, annabi Sulaiman ya gaji annabi Dawud. To shi ma wannan lam yarith minhu al-mala, ba dukiya ya gada daga gare shi ba, wa inna ma qasada mirath an-nubuwwati wal hikmati wal ilm. Shi ma abin da ake nufi shine ya gaji a annabci da hikima da ilimi. Ga dalili shi ma daga cikin ra'ayoyi da fassarori na malaman Shi'a, ba wai malaman sunna ba. Wani a Sheikh Muhammad As-Sabzawari, haka dai sunan yake, As-Sabzawari, daga cikin malaman Najaf. Mun san Najaf ita ce babbar ko makaranta ta tarihi mafi tsufa, hatta ita ce gaba a girma da tarihi akan makarantar Qum da take Iraq. Su ne asalin makarantu da ake ce ma alhauzatul ilmiya da ake ilmantar da addinin Shi'a a cikinsu a duniya har zuwa yau. A Najaf, ita Najaf a Iraki take, Qum kuma a Iran. To wani daga cikin malaman Najaf din shine Muhammad As-Sabzawari, yana cewa ai warisa al-mulka wan nubuwata. Abinda ake nufi da warisa Sulaimanu Dawuda shine ya gaji mulki, ya gaji annabci, bi an qama maqamahu duna sa'iri banihi, wato ya tsaya a matsayinsa banda sauran ƴaƴansa. Wa hum 19, ƴaƴansa kuma guda 19 ne, ƴaƴan annabi Dawud ƴaƴansa 19. Idan da dukiya ce, kaga ba za a ce annabi Suleiman shi kadai a cikin 19 ya gaji dukiya shi kadai ba. Haka abin da ake nufi, ya gaji mulkin nan wanda Allah maɗauki ya baiwa babansa annabi Dawud, wanda mulki ne babba, kuma har ya ƙara masa da mulki akan aljanu da dabbobi da ƙwari. In suna magana, Allah Maɗaukaki yana sawa a kunnen annabi Suleiman yana ji. Wannan irin mulkin, saboda girmansa, ya cancanci a faɗi wane ne ya same shi bayan wato babansa. Mun fahimci abin da aka shi sa aka faɗi annabi Suleiman ya gaji babansa a wannan gefe. Da fatan mun gane. Don haka ‘ya'yansa guda 19 ne, in ji wannan malam As-Sabzawari Annajafi, kamar a cikin bayanin da ya yi ko ta'liqinsa a Wasa'il Shi'a. Haka yake a cikin littafin Wasa'il Shi'a da kuma Mustadrakul Wasa'il, wancan a juz'i na 2 shafi 915 zuwa 916, Mustadrakul Wasa'il juz'i na 1 shafi na 144. Kuma sanannen abu ne, kamar yadda yake a cikin riwayoyi na tarihi, cewa annabi Dawud alaihi salam yana da mata da yawa da ‘ya'ya da kuma kuyangi, yana da kuma kuyangi bayan mata ɗin da yawa, kuma Allah maɗauki ya arzuta masa ‘ya'ya da dama. To yanzu za a iya tunanin cewa annabi Suleiman shi kaɗai ya gaji dukiya banda waɗancan, kuma ingantan a dukiya ne ba buƙatar sai an faɗa ma, tun da dama sanannen abu ne a shar'ance duk ɗa yana gadon babansa. Kuma sanannen abu ne cewa ‘ya'ya a ‘yan uwa suna gadon mahaifinsu da ya haife su. A ware Suleiman, annabi Suleiman shi kaɗai a ce ya yi gado, ba abu ne da a shar'ance aka saba yin irin wannan abu a faɗe shi ba. Dama an ƙaddara cewa in ma mun karɓi cewa magana ce a ta gadon dukiya ɗin, to me fa'idar sai an ambace shi a wannan littafi? Domin ko sanannen abu ne, kamar yadda na ambata mana ɗazun nan, cewa sanannen abu ne kowa ya sani, idan uba ya rasu ‘ya'yansa suna gadansa. Allah subhanahu wa ta'ala baya maimaita zance.
Zance harafi ɗaya ma Allah ba maimaita a Qur'ani idan har za a fahimce shi, yana barinsa saboda balaga. A cikin Alƙur'ani babu, ko in ce littafin Alƙur'ani babu littafin da ya kai shi balaga da fasaha. Ba a maimaita abu idan ba a buƙatar wato a maimaita shi. Ɓangare na biyar, duk wani mutumi da yake son gaskiya zai tambayi kansa, shin Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ta nemi Fadak daga Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ta ɓangaren gado ne, ko kuwa ta ɓangaren cewa kyauta ce babanta ya bata sallallahu alaihi wasallama? Wannan abun, me dalilin wannan tambayar? Za mu ga sakamakon wannan idan mun ji ƙarshen ƙissar menene ya gudana, domin abu ne da aka yi ittifaki a kansa tsakanin malamai na tarihi cewa Fatimatu radiyallahu ta'ala anha bayan da ta tambayi zancen Fadak daga Abubakar radiyallahu ta'ala an, shi kuma ya ambata masa hadisin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya hana wannan abu, ta tafi bata sake masa magana akan wannan abun ba. Magana cewa ta mutu wa lam tukallimhu da ake faɗa, ta mutu bata sake masa magana ba, ba wai ana nufin bata sake wa Abubakar magana dan fushi, a'a, ta yi fushi kan, amma bata sake magana akan maganar gadon ba, shi ake nufi. Ba magana cewa bata sake masa sallama, bata sake kula shi, ko ya zo gidanta bata sake masa magana ba. Al-Imam al-Baihaqi ya rawaito a ƙarshen rayuwarta kafin ta rasu, Sayyidina Abubakar har gida ya je ya same ta, ya gamsar da ita, sun daidaita zance, ya gaya mata ga asalin magana kuma ta gamsu, a haka kuma ta rasu. Haka ba magana ce ta cewa bata sake masa magana, bata sake kula shi ba, a'a, magana akan ina wannan zance bata sake magana akan sa ba, ta manta da shi, ta haƙuri. Mun gane wannan shi ake nufi da walam tukallimhu. Amma maganar fushi, tabbas akwai maganar fushi, kuma za mu ji magana ta malamai shi ma akan maganar fushi ɗin. To amma zancen da muke a nan yanzu, abin nan gado ne ko kuwa kyauta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba bata? فهل كانت تريد هذا الشيء على أنه كان إرثا أو هبة من أبيها صلى الله عليه وسلم؟ فإن كان إرثا فالأنبياء لا يورثون لا دينارا ولا يورثون لا دينارا ولا درهما ولا متاعا. In dai gado ne, to mun ji wannan hadisi cewa annabawa ba su bar gadon komai ba na dukiya, ba sa barin wani abu da za a gaje su na dukiyar, ko dinare ko azurfa ko wani kaya, wannan kamar yadda ya gabata. Wa in kana hibatan wa hadiyatan, in ko baiwa ce ko kyauta ce yayi mata, ahdaha annabi sallallahu alaihi wasallama li Fatimata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa Fatima. To muna da tambayoyi da za a yi a nan wurin in kyauta ce. Na farko, لم يعطي النبي صلى الله عليه وسلم فدك لفاطمة عليها السلام في أي وقت من الأوقات. Na farko ya kamata ku gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da kyautar Fadak ga Fatima ba, ba kyauta bace. Maganar gado mun riga mun ji inda dalilin ta yake, ko ma me ya faru, dalilin ta shine ba a gadan annabawa ta dukiya, ana gadan su ne ta ilimi da hikima da annabci. Mun gama wannan zance bisa dalilansa. To mu zo nan zancen in kuma kyauta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ita wannan dukiya ga Fatima radiyallahu ta'ala anha. To wa qad alimat zalika az-Zahra alaiha salam hina talabat Fadaka min Abi Bakr radiyallahu anhu, فطلبته منه على أنه من باب الإرث لا من باب الهبة. Inda maganar kyauta ce, ai ita ta sani, amma ita abin da ta zo ta tambaya maganar gado ta tambaya, ba maganar kyauta ba. Kuma sanannen abu ne a tarihance cewa yaƙin Khaibar da nasarar da aka samu a yaƙin Khaibar, a wata shekara aka yi? Mun dai gama karanta wannan magana kwanan nan ne ko? Yaushe aka yi yaƙin Khaibar, a wata shekara? Ku nake tambaya. Shekara ta nawa muka karanta cewa yaƙin Khaibar nan an yi shi? Kwanan nan kuma karanta. Ta nawa? Shekara ta bakwai, ta bakwai ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ita ta rasu ne a shekara ta 8 bayan an yi wannan yaƙin na Khaibar. Mun fahimci wannan? ‘Yar uwarta Ummu Kulthum ita kuma ba ta rasu ba sai a shekara ta 9. Idan har kyauta ce, ya za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓe kyautarsa ga ɗaya daga cikin ƴaƴansa banda sauran? Kuma an taɓa irin wannan a gabansa, ya ce ba ruwansa, ba zai shaida ba. A hadisin An-Nu'man ibn Bashir, kun san wannan, ba zai shaida akan abin da yake akwai zalunci ba, lokacin da wani ba mahaifi ya ɗauki dukiyarsa ya baiwa wani daga cikin ƴaƴan, bai baiwa dukan ƴaƴan ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai wannan ba. Mun fahimci wannan, kamar ana tuhumar sa kenan yayi son kai, ya baiwa wata bai baiwa wata daga cikin ƴaƴansa ba, bayan kuwa an samu Khaibar ɗin nan tun shekara ta 7, ga Zainab bata rasu ba sai a shekara ta 8, Ummu Kulsum bata rasu ba sai a shekara ta 9. Mun fahimci wannan zancen? Shi yasa wasu malamai suka ce ya za a yi a tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa yayi son kai? Wannan duk ala fardin cewa wannan zancen haka yake, ba asali ba haka yake ba, ba kyauta ba ce. In muka ma ɗauki cewa hakan ne, inna arda Fadak kanat hibatan li Fatimata alaiha salam, fa hiya alaiha salam imma an takuna qad qabadatha aw lam taqbidha. Magana ta biyu, in mun ɗauki ma cewa eh, Annabi sallallahu alaihi wasallama kyauta ya ba da wannan wuri ga Fatima radiyallahu ta'ala anha, to mu tambayi kanmu, shin lokacin da aka bata kyautan nan ta karɓa tun a lokacin a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bata karɓa ba? Fa in kanat tasallamatha, in har ta karɓa tun a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu, ya ba ta dukiyar Fadak cewa gashi na baki kyauta, kuma ta karɓi wannan kyautar, to fa limaza ta ci li Abi Bakr? Me ya kawo ta gun Abubakar in kyauta ce aka bata kuma ta riga ta karɓa tuntuni? Kuma shi wannan nan me ya zo har bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo wurin Abubakar ta ce a bata abin da babanta ya riga ya bata, kyautar da ta riga ta karɓa? Gashi ya kamata a ce a lokacin dukiyar tana hannun mijinta, in kyauta ce an riga an gama. Allah sa kuna fahimtar wannan. Ma'ana ya kamata a ce bata zo gun Sayyidina Abubakar ba tunda kyauta ce mahaifinta ya bata, kuma dukiyar nan ta riga ta karɓa tana wurinta. Wa in lam takun tasallamatha, in kuma bata riga ta karɓa ba, in an ce tasallama ana nufin ya karɓa, ba sallama ba. In an ce sallama ya bayar, tasallama kuma ya karɓa, wannan shine larabci fasihi. In bata riga ta karɓa ba, fa innal hibata min an-nahiyati ash-shar'iyya in lam tuqbad fa ka'annaha lam tu'ta lil mawhub lahu. A ka'idar kyauta, in ka ba mutum kyauta sai bai karɓa ba, kuma har aka samu rasuwa, shikenan ta zama cikin gado, bai zo ya karɓa ba. Don haka hukuncinta ya kare, ta tashi, musamman kuma an ɗau lokaci mai yawa. Wa takunu hina idin lil warasati ba'da mawtil wahibi. A ka'idar fiqh sai ta zama ta shiga cikin dukiyar gado a bayan mutuwar shi wanda ya bayar. Wannan dai kun san malamai hanyoyi suke bi na su kwalkwale har ƙarshe matsalolin. Zamu zo mu ji manya-manyan maganganu da suke da alaƙa da wannan abu. Na shida, min al-ma'lumi fi al-fiqh al-ja'fari. To ga wata maganar kuma daban. Sannan nan abu ne a ka'idar fiqhun Shi'a wanda ake ce ma fiqhun Ja'fariya, duk da cewa Ja'far as-Sadiq rahimahullahu ta'ala ba shi da alaka da wannan fiqhun da ake dangana masa cewa shine fiqhun sa. Mun yi wannan maganar a darasin Minhaj Sunna inda ba ku manta ba. A ka'idar fiqhun Shi'a, mace ba ta gadon ƙasa ma kwata-kwata. In an ce wannan ƙasa ce, fili ko gida, mata ba sa gado a Shi'a, sai dai su gaji kuɗi da wani abu. Mun fahimci wannan abu? Laysa lin-nisa'i mirathun fi aqaril aradi. Mata ba su da gadon fili da gida da gona a ka'idar addinin fiqhun Shi'a. Bal yu'khadhu lahunna min qimatihi, sai dai a ba su kimar abin, a sayar a ba su kuɗi, amma ba fili a ce wannan na wance ba ne. A ka'idar Shi'a babu wannan. Wa hada ma yurwa anil a'immati alaihim salam.
Wannan kuma shine abin da aka ruwaito a cikin littafansu daga su a'imma din. Fa an Yazid as-Sa'igh, daga Yazid as-Sa'igh qala, yana cewa sa'altu Aba Abdullah, ya ce na tambayi Abu Abdullah, wato Ja'far as-Sadiq alaihi salam, anin nisa'i, dangane da mata, hal yarithna al-arda, shin mata suna gadan ƙasa, fili, gona, gida? Faqala la, sai ce la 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 la, ba sa gado, walakin yarithna qimatal bina'i, amma za su gaji ƙimar gini. Qala, sai ce qultu, sai nace fa inna an-nasa la yardawna bi hada, sai ce ai mutane ba su yarda da wannan ba magana da ka faɗa kuwa. Kaga wannan ya nuna kenan ya saba ma abin da dama aka sani. Ka'ida a musulunci mace tana gado, ai tana gadon gona, tana gadon duk abin da namiji zai gado. To amma su a gurin su ne suka kawo wannan riwaya. Kun ga shi yasa amfanin ta kenan a ambata musu. To ku asali ma da kuke wannan rudani, ku karanta littafan ku gani mana. A cikin littafan bayanin ka'idar fiqhu ita ce mata ba sa gado a gunku, shi yasa aka kawo wannan. Fa qala, sai ya ce idza wullina falam yardau darabnahum bis-sawti. In muka samu mulki, mutanen ba su karɓi wannan hukuncin ba, za mu dake su da bulala. Kaga ake ba su samu mulkin ba kenan. Wannan wani zancen ne kuma ni na kawo shi nan wannan tambaya. Me ya faru? So, a wannan hadisi muke har yanzu, ko wannan riwaya, ya ce fa qala idza wullina, in har aka shugabantar da mu, falam yardu, kuma mutanen ba su yarda da wannan hukuncin ba, darabnahum bis-sawt, za mu buge su da bulala, za mu zane su da bulala, inji Jafar as-Sadiq a wannan riwayar da suka kawo su da kansu. Abinda ni nake tambaya a nan shine, da ya ce fa idza wullina, in aka shugabantar da mu, mafhumin mukhalafa na wannan zancen, ashe ba shugabannin ba ne kenan. Mulkin na shugabancin al'umma na imamanci baya hannunsu a hakikani. Mutane ne kamar da sauran mutane suka rayu, malamai ne masu daraja, jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma wajibi a girmama su. Amma maganar imamanci su ma ba su san da zancen ba, ba ruwansu da shi, gashi yana faɗi. To sai yake cewa fa in lam yastaqimu, in kuma ba su miƙo sun tsaya akan hanya ba, darabnahum bisayfi, za mu sare su da takobi. Wannan riwaya tana cikin tafsiru Nuri Sabalaini a juz'i na 5 shafi na 308, da kuma Mustadrakul Wasa'il a juz'i na 1 shafi na 144. Wa an Aban al-Ahmar, haka nan ga wata riwaya daga Aban al-Ahmar, qala, yana cewa la a'lamuhu illa an Maisar. Wannan riwaya da zan gaya muku ban santa ba sai ta hanyar Maisar bayya ubbatai. Qala, yana cewa sa'altuhu, na tambaye shi, yani Aba Abdullah, yana nufin Abu Abdullah, anin nisa'i, dangane da mata, ma lahunna min al-miras, su mata me suke da shi ne na gado? Qala, sai ya ce lahunna qimatu tubi, za a iya ba su kimar bulo, tubali, wal bina'i da gini, wal khashab da ite, wal qasab da kara da aka yi gini da shi ko ite. Asalin qasab shine duk wani ite ko kara wanda yake cikin sa holoko ne, shi ake ce ma qasab. Cikin sa rarake shine ake nufi da qasab. Dan haka ko da ite ne, inda cikin sa abin nan haka yake, zaka iya leka cikin sa, za a iya rarake shi, to shi ake ce ma qasab. To ya ce za a iya ba su kimar waɗannan abubuwa. Wa ammal ardu, amma ita ƙasar a ba su ita a matsayin gado, wal aqarat, ko gona ko gida, fala mirasa lahunna fiha, to ba su da gado a ciki. Qala, sai ce qultu, sai ce fasiyabu, tufafi fa? Qala as-siyabu lahunna nasibuha nasibuhunna, sai ce in zancen tufafi ne za a iya ba su, suna da rabansu. Qala, sai ce qultu, sai nace kaifa sara za, yaya wannan abu ya kasance? Wali hadhihi saman wali hadhihi ar-ri'i musamma, ya wannan zai kasance bayan ku suna da, su ma suna da kima, su wancan suna da kima? To.
Sai ce qala li'anna al-mar'ata laysa laha nasabun tarithu bihi, ya ce domin ita mace ba ta da dangantaka ta jini da za ta yi gado da shi, wa inna ma iya dakhilun alaihim, ita ta shigo ne cikin mutane, wa inna ma sara hadha kaza, ya ce wannan haka yake. Nan suna zancen mata, kamar misali mutum ya mutu ya bar matansa, mun gane wannan. Kai la tatazawwaj almar'atu fayaji'u zawjuha, domin kada mace ta mutu an nan kada ta yi aure sai mijinta ya zo, aw waladuha ko ɗanta, min qaumin akharin, na wani gidan daban. Domin in mace ta yi aure, yar wani ta yi aure a wani gida, idan babanta ya mutu, dukiyar ta waye? Kaga tata ce. To idan aka ɗauki dukiyar nan, ai za ta tafi gun waye? Gun mijinta da 'ya'yanta. To su kuma 'yan wani gidan ne, ya za a ɗauki gida ginanne na wani gida sai a ba da shi ga wani gidan kuma daban? Wannan su tunanin su kenan, na wannan nasu ne ba namu ba. Kuma bi wani abu suna ga in suka ba da gadon gida, ashe kenan wata rana gona da gida za su tashi daga mallaka su koma wani gidan daban, domin ƴaƴan wani mutumin ne wanda ba na gidan nan ba, baya da gado a nan gidan, zai zo kuma ƴaƴansa ko shi za su ɗauki dukiya ta wannan gidan kuma ta ƙasa. Kaga kenan an raba wata ƙasa ko wata gona ko wani gida, an rabu da shi daga asalin masu shi. Shi yasa suka ce wannan su a fiqihun su mace ba za ta gado ba, saboda kar abin ya fita daga asalin gidan. Allah ta kun fahimci wannan zancen, wannan fiqihun su ne. Wannan duka daga waɗancan maraji ɗin da na ambata mana. Abu na bakwai, التعليل الصحيح والبيان الشافي لما جرى بين الزهراء وأبي بكر رضي الله عنه هو الآتي إن شاء الله. Abin da ya auku haƙiƙa ne, bayanin ainihin abin da ya auku tsakanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da Fatima shine, ita wannan babbar baiwar Allah, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Fatimatu Zahra, sayyidatu nisa'i ahli aljanna, shugaban matan aljanna, lam tadda'i ma laysa laha, bata taba da'awar abin da ba nata ba. Wannan shine haƙiƙa ne. Walakinnaha talabat bima dhannathu haqqan laha, amma ta zo ne tana tambayar a bata abin da take zaton cewa haƙƙinta ne, a fahimta ta haƙƙinta ne, dan bata san wancan bayanin ba. Walamma bayyana laha Abubakar radiyallahu anhu, wannan fa mu muna faɗa ne a yadda matsayin ɗan adam yake, ba a yadda su suka mai da ita ba ɗan adam ba da za a ce komai ta sani. Mun fahimci wannan abu? Yau muna magana a matsayinta na ɗan adam, wannan hadisan ita bata san da su ba, amma wasu sun sani. Don haka babu rikici. Su a gurinsu tana da wani matsayi wanda har tana da matsayi kamar ma na Ubangiji, tana halitta, halittar sammai da ƙasa ma ita aka ba ta yi. Wannan a tatsuniyoyinsu su sun yadda da wannan. Ina fata mun fahimci wannan, cewa mu bai mu ɗauki wannan zancen ba. Don haka ba ta san waɗannan hadisai ba, amma ta zaci cewa a ƙa'ida haka yadda ta sani mutane in sun mutu suna gadon iyayensu. Sai ta zo ta tambayi Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma ya bayyana mata abin da ya sani na wannan hukunci, cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, kamar yadda kuma ya gaya ma wasu sahabban yadda suka ruwaito su ma, cewa annabawa ba sa gadon dukiya, amma suna gadar da, ma'ana ba sa gadar da dukiya, amma ana gadan su ta ɓangaren annabci, inda da annabcin a bayan su, musamman bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi babu annabi a bayansa, shi yasa ba a gaje shi ba. Kuma Allah madauki ya ɗauke duk ƴaƴansa maza suka rasu tun kafin ya rasu. Wannan duk tana cikin hikimar Allah subhanahu wataala, ya ɗauke ƴaƴan gaba ɗaya. Fatima radiyallahu ta'ala anha ita kadai ta rage, ita kanta tana farin ciki da ya bata labarin cewa za ta mutu bayan sa, ita ce farko da za ta bi shi bayan ya rasu. Sai ya nuna maka cewa duniyan nan a wurin su ba komai bace wanda har za a zo ana ta faɗa a kanta akan dukiya, dukiyar da ba ta da kima, daraja ta duniya a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƴaƴansa. Don haka walamma bayyana laha Abu Bakr radiyallahu ta'ala an sababa man'iha min al-mirath, yayin da ya bayyana mata sababin hana wannan sunan gado, zahabat wa lam tukallimhu fi hadha al-amr marratan ukhra, bata sake masa magana ba akan wannan lamari. Shine ma'anan kamar da na ambata mana, bata sake masa magana ba. والذي يشهد لصحة هذا التعليل والبيان ما صار عليه الإمام علي عليه السلام. Abin da zai nuna mana gaskiyar wannan zance tukuna, Cewa tunda Sayyidina Abubakar, ita Fatima ta zo gare shi radiyallahu anha, ta tambaye shi, ya ce mata a'a, wannan dukiya ba ta gado ba ce, domin annabawa ba a gadon su na dukiya. Yayin da ya zo, duk da bata gamsu ba, ta yi fushi ta tafi gida. To akan wannan lamarin da bata sake masa magana ba har ta rasu, amma ba ta yi fushi ba za ta sake kula shi ba, ba haka ba ne. To me ya faru? Abin da zai ƙarfafa mana wannan zancen cewa haka yake ba gadan ake ba, shi Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ne mijinta kuma dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ya faru ba lokacin sa? Annahu lam yu'ti auladahu fadaka hinama istalama khilafata almuslimin. Yayin da ya zama khalifan musulmi, bai ce ina ƴaƴana, ƴaƴan Fatima, ku taho, Abubakar ya zalunce mu ya hana mu dukiyar mu, Umar ma ya zalunce mu ya hana mu dukiyar mu, Uthman ma ya zalunce mu ya hana mu dukiyar mu, ku zo yanzu ni ne khalifa, ku zo ku karɓa. Ba ta kiya, ba tsoron kowa. Bai ɗauki Fadak ya yi ba wa ‘'ya'yan Fatima a matsayin gadon su daga dukiyarta ba. Wannan ba a yi shi ba, duk duniya ba mai kawo wannan zancen. Mun fahimci wannan zancen? To ba ma wannan ba, bari ku ji abin da ya ce lokacin da aka yi masa magana. Wa inda masu ila, lokacin da aka tambaye shi akan wannan matsalar, aka ce to kai yanzu gashi kai ne khalifa, ka ɗauki wannan dukiya ta Fadak mana, filin nan na Fadak, gonan nan ta Fadak, ka ba da ita ga 'ya'yan Fatima. Qala, sai Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya ce, inni la astahyi min Allah, ni ina jin kunyar Allah, an arudda shay'an, in ɗauki wani abu in mai da shi wannan abun wanda mana'a minhu Abubakar, Abubakar ya hana bai bayar ba, wa amdahu Umar, Umar ma ya zartar da haka aka ci gaba. Yace ni ina jin kunyar Allah, abin da Abubakar yayi, abin da Umar yayi, in zo in rusa shi, in ji Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Magana ta kare ko bata kare ba? Wannan a cikin Mustadrak al-Wasa'il na malamin Shi'a, Mustadrak al-Wasa'il sunan littafin, a juz'i na 1, shafi na 144. فإذا كان الحكم على أبي بكر رضي الله تعالى عنه أنه كان ظالما لمنعه حق الزهراء، فهل يكون الحكم نازلا كذلك على الإمام علي؟ In har an yi hukunci akan Abubakar azzalimi ne, yayi zalunci, shi yasa har yanzu ake tsine masa. Masu wannan bin wannan ra'ayoyin suna tsinewa Abubakar ya hana Fatima gado. To Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, mijinta, dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama khalifa lokacin mulki a hannunsa yake, baya tsoron kowa, shine shugaba. Bai ɗauki wannan dukiyar shi ma ya bai ‘'ya'yanta ba, bal shi ne ma ya koma kan tsari irin na Abubakar. Ai mun karanta wannan wancan kara, in ba ku manta ba, yake dai kuna yawan manta abubuwan, ji kuke kawai sai ku tashi. A lokacin da Abubakar, a zamanin Abubakar da ya hana shi a matsayin gado, me ya riƙa yi? Ai ba gidansa ya ɗauki dukiyar yake kaiwa ba, ko kwabo bai ci ba a ciki. Amma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba amfani da wannan gona, ana samun amfaninta, ana ci da Ahlul Baiti, to abin da ya saba yi kenan, shi supervision ya riƙa yi, ya tabbatar da cewa ma'ana shine mai kulawa a ɗauko kayan amfanin a kawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahlul baitin ake ciyarwa. Kun fahimci wannan? Amma zamanin Umar ne da Abbas da Ali suka tambaye shi, sai ya ɗauke ta ya ba da ita a hannunsu su riƙa kula da ita, suna kula da dukiyar, suna ci da Ahlul Baiti, ba wai su ma su kaɗai su mallaka ba, kuma ba a raba ta raban gado ba, a hannun Ali da hannun Abbas tun zamanin Umar. Lokacin da Uthman ya zo, shi ma ya zartar da wannan abu a ci gaba da shi haka. Yayin da Aliyu ya zo, shi ma haka ya ci gaba da wannan abun, ana ɗiban dukiyar ana ci da Ahlul Baiti. Bai ce ai shi kenan to yau tunda mu ne da mulki a zo a yi rabon gado ba. Wannan shine ake zance. Kun ban wannan zancen ko kun manta? Yau to idan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shi ma bai raba wannan dukiya a matsayin gado ba, za a kira shi shi ma yayi zalunci ko ba za a kira shi yayi zalunci ba? In Amfani da dukiyar Fadak a ci da Ahlul Baiti shi aka yi a zamanin Abubakar, ba a yi rabon gado ba. To wannan shi aka yi a zamanin Aliyu, ba a yi rabon gado ba. In can zalunci ne, ya kamata nan ya zama zalunci. Kun gane wannan maganar? In Abubakar ba zalunci yi ba, to Aliyu ma ba zalunci yi ba. Kai in Aliyu kai ba zalunci yayi ba, to Abubakar ma ba za a kira shi azzalimi ba. Don haka a daina zagin sa, a daina tsine masa, bai aikin da za a tsine masa a zage shi ba. In an zage shi, to mai zagin sa ya kamata ya zagi Ali, saboda Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shi ma bai yi wannan abin da ake so ko su suke so a yi na raba dukiya a matsayin gado ba, bai aikata haka ba. Babu mai tabbatar da wannan duk duniya, kowaye shi ya ce gashi Aliyu ya raba gadon nan na Fadak ya bai wa 'ya'yan Fatima radiyallahu ta'ala anha. Mun fahimci wannan zancen? Wannan kenan shine abin da malamai suke ambata. Sannan duk mutumin da yake son Ahlul Baiti da kuma musulmi zai tsaftace dukkanin Ahlul Baiti daga aikata zalunci, ba su zalunci kowa ba. Don haka Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shi ma bai zalunci kowa ba, don haka bai aikata zalunci ba, bai zalunci Ahlul Baiti da ya hana wannan gado ba, ya ci gaba da abin da Sayyidina Abubakar ya ci gaba da yi ko ya riƙa yi dangane da wannan dukiya. Abu na takwas, lam yadda'i Abu Bakr radiyallahu anhu hadha al-mal li ibnatihi Aisha aw li ghayriha min ummahati al-mu'minin. Idan wancan abu filin Fadak ɗin nan, kun san yadda su a gurin shi a suka ɗauki wannan Fadak, har ya zama wani ramzi yanzu a gurin su. Mai mota kawai sai zo rubuta Fadak, saboda haka suke jahilci. Su sun ɗauka yadda malaman suka rubuta wannan abubuwan suke gaya musu a wurin karatuttukansu da wa'azozinsu da za su yi ta kuka, sun ɗauka abin haka yake, saboda ba karanta littafin suke ba, wasu ma ba su san littafin ba, ballantana su koma su karanta. To amma sai a ta ihu, a ta kuka, ana tsinace tsinace. Yara ƙanana a sa musu gabar manyan mutane, suna yawo a cikin gari suna cewa Allah tsinewa ne, saboda jahilci su ba su karanta abin ba, ba haka abin ya faru ba. Ana ta rubuce rubuce a wurare, wani ma ya gina hotel babba sai ya sa masa suna Fadak. Duk dai alama ce wai mu ne masu kare ko haƙƙin Ahlul Bait da makamancin wannan. A Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, tunda bai ba da wancan dukiya ga Fatima a matsayin gado ba radiyallahu ta'ala anha, bai ba da kuma wannan dukiya ga 'ya'yanta ba, to shin ya ɗauki wannan dukiya ya ba da gadonta ga Aisha ‘yarsa? Tunda idan dai mutum ya mutu, ba ‘yarsa ce kawai take da gado ba, matansa ma suna da gado. ‘Ya'ya ko maza ne ko mata ba sa kare matan aure daga samun gado, haka ne? Ina gadon ummahatul mu'minin, ina gadon Aisha, ina gadon Hafsa, ina Ummu Salama, ina suke duk wanda suka rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar su a matsayin matansa, ina gadon su in na Fadak an ba su? Yadda ba a baiwa Fatima ba radiyallahu ta'ala anha, haka duk gidan ba wanda aka baiwa. Kaga ashe kenan ba magana ce ta an zalunci Fatima ita kadai ba. Ina ƴaƴan waɗannan su ma sai zo su kafa aqida, su fito da aqida, ƴaƴan Aisha su ce sun zagi babansu, baban babin nan kakansu kai Abubakar ko shi ma a tsine masa ya hana gado. Ƴaƴan Hafsa su ma su yi haka. An samu wannan a tarihi saboda me? Saboda abun ba haka yake ba yadda ake ta gaya wa mutane. To shine sai ke cewa lam yadda'i hadha al-mal li ibnatihi Aisha aw li ghayriha min ummahati al-mu'minin. Abubakar bai yi da'awar wannan dukiya ga yarsa Aisha ko kuma wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ummahatul mu'minin, bal tadammana tahrim al-mirath jami'a ali baiti nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hana gadan gaba ɗaya ya ƙunshi dukkan matan manzon Allah, duk Ahlul Bait ba wanda aka baiwa gadan wannan wuri a matsayin gado. Wannan kamar da ke a wannan littafi dai na Mustadrak al-Wasa'il a juz'i na 1 shafi na 144. Wa ma fa'ala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu hadha al-fi'la illa amalan bi wasiyyati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar bai aikata haka ba sai dan wasiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hal tamassaka Abu Bakr bi wasiyyati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, aw fa hal tamassuku Abi Bakr radiyallahu anhu bi wasiyyati an-nabi sallallahu alaihi wasallam khata'un? Riƙon da Abubakar ya yi da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya gaya masa cewa Mu annabawa ba a gadan mu, abin duk da muka bari sadaka ne. In har wannan abun wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya aiki da ita, ina kuskuren Abubakar a nan? Mun gane wannan? Babu. Abu na gaba, la yastalzim min adami i'ta'i Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu al-mirath li Fatimah an yakuna mabniyan ala al-karahiyya. Kasancewar Abubakar bai bawa Fatima radiyallahu ta'ala anha wannan gado ba, ba wai an yi shi ne akan kyama da kiyayya da gaba ba, kama yurawiju lahu ashabul fitan, kamar da masu fitina su ne masu wannan aqida ta shi a suke yada wa mutane, saboda su abin da suke sha'awa addinin shi ne ba zai yaɗu ba idan ba da gaba ba. Ba dama mutum ya addinin sai ya kyamaci wasu al'ummar musulmi, musamman waɗancan na farko ɗin, ya je baya son su. Addinin da zai samu lada shine ya tsine musu, ya ce Allah ya tsine wa ne, kuma ka ce wannan shine zaka samu lada akai. Wannan ba zai zama addinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A ce haka annabi sallallahu alaihi wasallam mai rahama, wanda shine azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, a ce halinsa kullum shine tsinuwa, ibadarsa shine Allah tsinewa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai rahama ne, ba haka addinin sa yake ba. To wannan abin da ya faru ba saboda gaba ba ne. Abubakar ba shi da wata gaba da Ahlul Bait da yake kin su ko kyamar su, ballantana a ce saboda ita ne ya hana wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam كذلك لم يعط ابنته فاطمة خادمة تساعدها على شؤون المنزل حينما طلبت منه. Idan maganar duk wanda ya nemi abu ba a bashi ba, shikenan sai ya zama an hana shin da aka yi kiyayya ce. To ai wata rana Fatima ta zo gun babanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa aikin gida yayi mata yawa, a bata khadim, a bata khadima, yarinya gida da za ta riƙe mata hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ta, bai ba ta ba, yake cewa bari in ba ku wani abu ya fi miki da a baki khadimi. Yace su riƙa tasbihi 33, hamdala 33, kabbara 34 in za su kwanta, ita da Aliyu radiyallahu ta'ala ne. Yace wannan ya fi muku khadimi. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai bata wannan abin da ta zo ta nema ba, za a iya fassara shi da cewa adawa ce, shi ma gaba ce. Don haka duk wanda ya zo ya nemi abu dan ba a bashi ba, kuma cikin magana ta ruwan sanyi ta bayani ga dalili, me ya kawo tashin hankali a ciki? Ina fata mun fahimci wannan. Shine abin da wasu malamai suke faɗa, ya ce wafqal mutayassir aw ma yarahu sahibul amri, fa hal nat'anu kadhalika fi adalati nabi? Yanzu wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, za a tuhumi adalcinsa a ce ba adali ba ne saboda ya hana ta khadimi? Kaga ba za a yi wannan ba, tunda ba za a tuhumi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To Abubakar da yayi aiki da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta cewa ba a gadan dukiya, sai ai aiki a ga abin da ya zartar ɗin nan shine ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hukuncin annabi yayi aiki da shi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu a wani hadisi dogo kamar yadda Ibn Babawaihi al-Qummi ya kawo a cikin Man La Yahduruhu al-Faqih, yana cewa thumma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam liyansarifa, fa qalat lahu Fatima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe zai tafi, sai Fatima ta ce ya abati la taqata li bi khidmati al-bayt. Ya kawo wannan riwayan ne, wannan hadisin da na ambata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ziyara gidan Fatima da Ali, da ya tashi zai tafi sai ta ce ai ba ta da ikon yin aiki, abubuwa sun mata yawa. Fa akhdimni khadiman, ka bani khadimi da zai mun aiki, takhdimuni wa tu'inuni, mai aiki da za ta taimaka min tana taimaka mini ala amril baiti. Fa qala laha, sai ce da ita ya Fatima, ala turidina khairan min al khadim, ba ki san wani abu da yafi wannan mai aikin gida? Fa qala Aliyu, sai Aliyu yana wurin, sai fa qala, sai ya ce quli bala, ki ce eh ina so a bani abin da yafi khadimi, dan ya tsare ta daga faɗin wani abu daban. Qalat, sai ta ce ya abati khairan min al-khadim, abin da yafi kuma ita mai wannan aikin gida. Fa qalat, sai ce tusabbihina Allah azza wa jalla, ku yi tasbihi ga Allah fi kulli yawmin 33 marra, a kullin sau 33, wa tahmidahu 33 marra, kuma ku abin wa tahmidinahu, ku riƙa gode masa, ku ce alhamdulillah shi ma sau 33.
Wa tukabbirinahu, kuma ki riƙa masa kabbara 34 marra, fadhalika mi'atun bil lisani, mi'atun bil lisani wa alfu hasanatin fil mizani. Wannan da baki abu 100 kenan kika yi, sannan kuma a mizani kina da wato lada guda 1000, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Babawayh ya rawaito na cikin Man La Yahduruhu al-Faqih, juz'i na 11, shafi na 163. Nan kun ga ta roki abu ba a bata ba, to za a ce an yi rashin adalci? A ce tunda nan ba rashin adalci ba ne, can ma ba rashin adalci ba ne. A mutum ya fahimci abu cewa a bashi wani abu na haƙƙi, duk da cewa da bambanci tsakanin wancan da wannan ta wani ɓangare, to amma dai nan abin da ake kallo, ta ce a bata ba a bata ba, can ma ta ce a bata ba a bata ba. Mun fahimci abin insha Allah. Haka nan a cikin Wasa'ilu Shi'a, juz'i na 2, shafi na 288 da 87. Abu na 10, القول بأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغضب لغضب فاطمة عليها السلام. Maganar cewa duk wanda ya sa Fatima ta yi fushi, to shi ma Allah ya fushi da shi. Ai tana ta faɗin wannan magana, ta zo ta tambaya, tunda aka hana ta ta yi fushi, to duk wanda ya fushi da Fatima to annabi ya sa fushi, duk wanda ya sa annabi ya fushi to Allah ya fushi da shi, duk wanda Allah ya fushi da shi ko za a iya tsine masa. Shi dama haka suke wannan tasalsul tasalsul din. To maganar cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana fushi idan Fatima ta yi fushi, wannan sahihun, ingantaccen abu ne. Wala yakhtalifu alaihi ithnani, babu mutum biyu ma da suke saɓani akan wannan, duk ba a nan rikicin yake ba. Lina'lama anna man'a Abi Bakr lam yakun bi qasdi ighdabiha. Amma mu sani cewa hana Abubakar da yayi, da ya hana Fatima ta gado na wannan wuri a matsayin gado ya ba da ita, ya bata shi, bai yi wannan domin nufin bata mata rai da fusata ta ba. Li'anna al-man'a kana istijabatan minhu li amri an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan hanin da yayi, yayi ne dan da'a ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hada la ya'ibu Abu Bakr as-Siddiq, wannan ko ba aibi ba ne ga Abubakar as-Siddiq wala ghayruhu, ko waninsa, in fa'alahu, in ya aikata wannan. Duk mutumin da ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani abu, ya za a zarge shi? Kaga bai dace a zarge shi saboda yayi da'a ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wala yalzamu aidan an yakuna kullu ghadabin taghdabuhu az-zahra'u, kuma ba wai wani abu ne lazimi na tilas duk wani fushi da Fatima ta yi yaghdabu li ajlihi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zai fushi ba, tunda wannan umarninsa ne, shi ya ce ai abu kaza, ita da bata sani ba ta nema aka ce ba haka ba, to ya annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zai fushi da wannan? Kaga ba zai fushi akan abin da shi ya ce ai ba. Ai kun fahimci nan nan. To sai ce faqad haddathat ko hadathat khilafatun usariyya kathiratun baina Ali radiyallahu ta'ala an wa Zahra radiyallahu ta'ala anha مثل ما يقع بين الأزواج. فاطمة رضي الله تعالى عنها tsakaninta da Sayyidina Ali, irin yadda abu ke faruwa a gida tsakanin miji da mata na bacin rai ya faru ba sau ɗaya ba. Har ya fushi, ina lokacin da har ya fushi ya bar gida ya tafi ya kwanta a masallaci har ƙasa ta bayyana a bayansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo ya tashe shi ya ce tashi kai Aba Turab. Aba Turab din ne yasa masa wannan lakabi da ake ce ma Sayyidina Ali ake ce masa Abu Turab. Asalin sa wannan abun ne ai. Dalilin da yasa ya tafi masallaci har ya kwanta akan ƙasa har ƙasar ta bayyana a gadon bayansa, fushi yayi, rai ya ɓaci tsakaninsa da Fatima, an samu saɓani. To kuma wannan abun sai ya haifar da wani azaba akan Ali radiyallahu ta'ala an. Kuma yanzu abun da haka abun ba wai magana ce kawai wani abu haka ka rufe hankalinka baka fahimtar abu ba, ba haka abun yake ba. Sai ce fa hal sanata'anu fi adalati Ali radiyallahu ta'ala an wafqa ma fahimahu ba'dhum mutlaqan min hadisi ighdab az-Zahra aidan. Shin yanzu kawai sai mu ɗauki wani matsayi dangane da Ali radiyallahu ta'ala anhu mu riƙa sukan adalcinsa dan me yasa Fatima ta fushi? Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad ghadiba ala Ali li ighdabihi az-Zahra. Kai har Mu riƙa cewa kai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi fushi saboda da Ali, saboda Ali radiyallahu ta'ala anhu ya sa Fatima fushi, ya fusata ta, ai bai kamata mu riƙa wannan zance ba. Bal inna nabiy sallallahu alaihi wasallama waqafa bayna ibn ammihi wa ibnatihi sayyidati nisa'i ahli aljanna mawqif al-adl wal insaf. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ya tsaya a tsakanin su biyun nan tsayawa ta adalci, sai a ji kowa maganarsa. In bacin rai ya faru tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Tina Fatima, Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakanin su yakan tsaya ne a matsayin uba. Ke me yasa kika kaza, kai me yasa kai kaza, shikenan sai a daidaita yadda duk abu. Wato matsalar da take faruwa, waɗannan mutanen, in ce masu wannan harkar ta jahilci, su abu da suka ɗauka waɗannan mutanen fa ba ɗan adam ba ne, sun fidda su daga ɗabi'a ta ɗan adam da aka sani na zamantakewa namiji da mata, kamar irin abin da suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam zaman sa da mata, wata ran matansa su bata masa rai, wata ran wannan ɗabi'a ce ta kowane gida. Kishi da ake tsakanin mata, yau an yi kaza tsakanin wance da wance a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƴan adam ne su. Mun fahimci wannan abu? Yawa, amma wannan lamari baya suka ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya suka ga matsayin Ali radiyallahu ta'ala anhu da kuma Fatima. Abi Dharr radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito yana cewa kuntu ana wa Ja'far ibn Abi Talib muhajirin ila bilad al-Habasha. Ni da Ja'far dan Abu Talib mun yi hijira zuwa Habasha. Fa uhdiyat li Ja'far jariya, sai aka baiwa Ja'far jariya, wata kuyanga, qimatuha 4000 dirham, kuɗin darajarta tunda matsayin baiwa ce, dirhami 4000. Falamma qadimna almadinata, yayin da muka zo Madina, ahdaha li Ali, sai ya ɗauki wannan kuyanga ya baiwa Ali radiyallahu ta'ala. Shi fa Ja'far dan Abu Talib, wan Ali radiyallahu ta'ala, mun gane yayansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, tsakaninsu ma shekara 10, babban wansa ne. Da ya zo da wannan kuyanga sai bai wa Sayyidina Ali kane dan ta yi masa hidima. Faja'alaha Aliyun fi manzili Fatima, sai ya sanya wannan kuyanga a gidan Fatima tana mata hidima. Fadakhalat Fatima, ai abin nan yasa ya samu mata wuri a gidan Fatima radiyallahu ta'ala a matsayin ta na kuyanga gare shi. Fadakhalat Fatima, sai Fatima ta shigo gida yauman, wata rana. Fa nazarat ila ra'si Ali, sai ta dubi a sai ta ga kan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu a cikin gide a cinyar wannan kuyanga. To me zai faru kenan? Kuyanga ce ya halatta ya sadu da ita, ya take ta, ta zauna kamar mata, tunda kun san ka'idar yadda wannan abu yake. Yau ba mata ba ce, amma mallaka ce, ita ake cewa mulkin yamini, illa ma malakat aymanukum, ko? To sai gashi tana shigowa gida, Fatima radiyallahu ta'ala anha wata ran ta shigo, sai ga kan Aliyu a cinyar wannan baiwar Allah kuyanga da ya mallaka. Faman ladhi tu yau da ta gani, faqalat, sai ta ce, ya Abul Hasan, haba Abul Hasan, fa'altaha, ashe kai wannan abun? Mana da gaske kai ne a haka nake gani, shine ma'ana fa'altaha. Wa nake gani haka akan cinyar wata, kansa akan cinyar wata? Faqala, sai ce, la wallah, a ba komai, ba komai. Ya binta Muhammadi, ya ce ya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma fa'altu shay'an, ba fa wani abu da na yi. Ma'ana kai kaman tana so ta ce kun yi wani abu ne da kai da ita, ka sadu da ita, shine sai ya ce ba abin da ne, ba abin da ne, iya wannan abin da kike gani kenan. Faman ladhi turidin, me kike nufi? Ta'azanu li fil masir ila manzili abi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kin bani izinin in je wurin babana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala laha, sai ta ce da shi, sai ce da ita, kad azin yawa, ita ce kai, qalat, sai ta ce, ta'azanu li bil masir ila manzili abi, ka bani izini in tafi gun babana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala laha, sai ce da ita, kad azintu laki, na baki izini je ki. Fatajalbabat bi jilbabiha, sai ta sanya abayata, sai sutura yadda in za a fita daga gida. Fatima ta sa kaya, wa tabarqa'at bi burqatiha, ta sa burqa, wannan abin da ake rufe ido da shi. Mun san akwai burka wanda ake sawa ya zama iya ido ne ke bayyana, sunansa burka, wannan niqabi din. Yau ba mai rufe har fuska gaba ɗaya ba, wanda ke barin ido a waje shine ake cewa burka. Sai ta sanya Wa aradat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ta tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa habata Jibril alaihi salam, sai mala'ika Jibril ya sauko. Fa qala, sai ya ce, ya Muhammad, inna Allah yuqri'uka assalam. Yazo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, Allah ya ne maka sallama, yana gaishe ka. Wa yaqulu laka, kuma yana ce maka, inna hadhihi Fatimatu, ga Fatima nan ta taho, qad aqbalat ilayka, ta tazo, ta taho gare ka, tashku Aliyan, ta kawo maka karar Ali. Ga ta nan ta yi fushi, ta taho ka ta kawo karar Ali wurinka. Fala taqbal minha fi Aliyin shay'an, kar ka karɓi komai na karar Ali daga bakinta. Wannan fa riwaya ce a ce su a littafan su ne suke kawo wannan abu. Kar ka karɓi karar Aliyu daga bakinta. فدخلت فاطمة، سيدة فاطمة تشبو. فقال لها رسول الله، سيما الله صلى الله عليه وسلم يتي، جئت تشكين عليا، kin zo ki kawo karar Ali ne? Qalat, sai ta ce i. Kun san Hausa da Larabci i duk haka ake nufi, ana cewa i har a cikin Alkur'ani akwai i wa rabbi, yana na cikin suratu Yunus. Ita i ɗin nan tamu ita ce ta ce i wa rabbil Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba, kararsa na kawo. Fa qala laha, sai ya ce, irji'i ilayhi, koma ki koma wurinsa. Fa quli lahu, ki ce da shi, a razima anfi li ridak, ki koma gare shi ki ce hanci na ya dirmusa da yardarka, ma'ana ba yadda zan yi da kai sai na yarda da kai. Ki koma ki gaya masa wannan, ma'ana karar ki bata karɓi ba. Ki koma ki gaya wa Ali na yadda da shi, ba yadda zan yi da shi. Wannan fa riwaya tasu ce. Wannan ababun falalar Ali radiyallahu ta'ala anhu su suke faɗin wannan. Kun san su suna faɗar falala har sai su gamzun wani lokacin wanda yake da mai falalar ma akan faɗar falalar wani. Nan kun gani har sun soki Fatima radiyallahu ta'ala anha cewa ta zo ta kawo ƙara gun babanta, har mala'ika ya zo ce kar ka saurare ta. Fatima fa gashi abin da suke gaya mata radiyallahu ta'ala anha. Saboda a nan a siyakin bayanin falalar Ali ne, don haka sai a rufe ido shi kadai din za a kalla a lokacin, saboda dama idan haka yake kullum guda ɗaya ake amfani da shi lokacin da ake irin waɗannan abubuwa. Wannan a cikin Man La Yahduruhu al-Faqih juz'i na 1 shafi na 162 da kuma Wasailu Shi'a juz'i na 2 shafi na 281. Kaga dai kenan ya tabbata ashe nan an yi fushi da Ali kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi. Kun gane zancen? Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a koyaushe kenan yake fushi da fushin Fatima ba. Wannan kawai ake so ku fahimta a nan wuri. Zaka ashe ba ta koyi wannan riwayoyin ga wasu nan ba su kare ba, dole mu sake tsayawa a nan. A lamarin bai kare ba, akwai muna da shafi 20 yau, shafi na 10 kawai muka yi. Ko kuma mu ƙyale abin haka wani lokacin wata ran a wata munasaba din maji insha Allah dai abin da ya shafi Fadakin mun ji manyan abubuwa dai a kansa, illa abin da ya kamata a faɗa daga ƙarshe, ko da ke ga wata riwaya ita ma mai muhimmanci. Fatima ta kawo ƙara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ta ce, ya Rasulullah, la yada'u shay'an min rizqihi illa wazza'ahu 'ala al-masakin. Fa qala laha, ya Fatima, atasakhitina fi akhi wa ibn ammi? To kan kuji wata riwaya, wata rana Fatima ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa Aliyu dai ya kwashe dukiya, dai ya ba da ita sadaka. Shine yake sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da ita, to zaki fushi da dan uwana kuma dan baffana, zaki fushi da shi? Kaga kenan ashe nan shi ma ta yi fushi, Annabi bai fushi da fushinta ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma a tafsirin Nurus Saqalaini, duk wannan fa littafin Shi'a ne, ba littafin sunna a ciki. Yawa, juz'i na 5 shafi na 308 da Mustadrakul Wasa'i. To maganganun da akan wannan abun suna da dama, suna da dama. A dole ne sai dai mu ƙyale su haka. A taƙaice abin da za mu dunkule magana akai, dukiyar Fadak babu wani daga cikin khalifofi da ya ƙwace ta ya mai da ita dukiyarsa. Ahalin baita aka ci gaba da ci da ita tun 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 tun. Mun bai wani abu kuma duk mai son wani koma kamar yadda ambata mana wancan karo, littafin Mu'jamul Buldan na Yaqutul Hamawi ya ba da tarihin ƙasar Fadak ma gaba ɗaya, hannun wa ta shiga, hannun wa ta shiga, lokacin khalifa wani tana hannun wani, lokacin khalifa wani tana hannun wani. Wani shine abin da ya faru har abubuwa suka zo suka rikice a duniya gaba ɗaya ma aka rasa Gefen da aka sani na Ahlul Bait suka tarwatse wasu wurare, ƙasashe daban-daban, irin halin da muke ciki. Amma can to tsohon tarihi babu wani mutumi da ya zalunci Ahlul Bait dangane da Fadak. Duk wanda ya faɗi wannan ƙarya ne. Mun fahimci wannan? Da haka kar a gina wani addini akan abin da babu shi kuma ba shi da asasi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yadda ga Ahlul Baiti, Allah ya ƙara yadda ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar su, ya hada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hada mu da sahabbai, ya hada mu da Ahlul Baiti, radiyallahu ta'ala anil jami'i. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala saukar mana da ruwan sama. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma inna khalqun min khalqik fala tamna 'anna bi dhunubina fadlak. Ya Allah, muna roƙonka kai mana rahama, kai wa dabbobin mu rahama, ai wa gonakin mu rahama, mu samu abin da za mu ci. Allah ka zubo mana da ruwan sama, Allah kar ka ba mu fari, ya Allah, ba saboda zunuban mu ba, Allah ka gafarta mana zunuban mu, Allah ka tausaya mana, a samu ruwan sama da za a samu amfanin da za a ci. Dukkan abin da kuma zai kawo mana tashin hankali a wannan ƙasa ta mu, Allah ka kaɗe, Allah ka ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.